بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri, Rayuwar Ma'asumai alaihimus salam. Shiri wanda wato yake taɓo tarihi da kuma sira ta a'imma alaihimus salam, wanda har yanzu muna nan akan abin da ya shafi tarihi da kuma sira ta Imam Ali alaihi salam. A kusan a zaman da ya gabata mun yi bayani dangane da wato irin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito da shi na Imam Ali alaihi salam a lokacin da Allah ya umarce shi akan wato ainihin ya gargaɗi, ya kira makusantansa, lokacin da Allah yake ce masa: wa anzir ashiratakal aqrabin. Wannan bayani da ya gabata da irin bayanin da manzon Allah ya yi da yanayin da taro din ya kasance da kuma abin da ya faɗa dangane da wanda a cikin yake cewa wane ne a cikin ku zai dafa min, zai taimaka min, zai amsa min, zai imani da wannan saƙo din, ya zama wasiyina, ya zama ɗan uwana, ya zama wazirina a bayana, kuma ya zama khalifata a bayana. Wanda bayani ya gabata. A bayan nan kuma sai ya zama na wato tabligi ko kuma da'awa ko kira zuwa ga musulunci ya ci gaba da yaɗuwa, har ya zamana an ba manzon Allah umarnin cewa ya isar da saƙon zuwa ga dukkan wato Larabawa, musamman ainihin waɗanda yake tare da su a nan garin Makka da sauran yankunan Larabawa. Wannan wani abu ne wanda ya shafi tarihin yadda musulunci ya zo da kuma irin rawar da wato Imam Ali alaihi salam ya taka, wanda dama muna magana ne akan tarihinsa da kuma sirarsa, cewa wace irin rawa Imam Ali alaihi salam ya taka a irin wannan lokaci din, ta yadda za mu ga bayan abin da ya faru na wato tsananin gaba da ƙiyayya da mushrikan Ƙuraishawa suka nuna wannan kira na addini da kuma wannan manzon musulunci Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan waɗanda suka amsa masa, ta yadda ya zamana ta kai ga suna azabtar da bayan Allah saboda imaninsu, ta yadda shi kansa manzon Allah ta kai ga shi ma an killace shi, an bar su sun yi zaman shekara 3 Shi'ib Abi Talib, wanda an riga an san yadda tarihin wannan yanayi ya kasance, suka shiga cikin kuncin rayuwa. Haka haka dai har suka kai lokacin da musamman shi Abu Talib, wanda yake baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo bayan irin kariyar da yake ba manzon Allah, aka waye gari ya yi wa fati, sai ya zamana ainihin suna ganin cewa to yanzu dama wanda muke jin nauyi kuma wanda yake taka mana birki ba ma iya dira kan wannan, wato su a wajen suna ganin cewa wannan da ya zo mana da sabon addini, to yanzu fa ba wannan kariya din, ba wannan mai gadi din, don haka yanzu muna da dama da za mu dira kai tsaye. Wannan ne ya janyo aka wayi gari suka yi mitin, ko a ce suka gana, suka yi zama na musamman, suka yi taro, suka yanke cewa to tun da wannan babban gida ne, wato ainihin zuriyar Hashim ko Abdulmuttalib, wato ana cewa Banu Hashim kenan ko, to wannan babban gida ne, idan ya zamana mun dira kan ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan, musamman shi Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan muka dira kansa ba tare da mun samar da wani tsari ko wani wata kama a kira abin yaudara Wani plan haka cewa maimakon a samu wata ƙabila ta je ta dira kansa ta kashe shi, wannan zai haifar da fitina da ba a san ranar ƙarewarta ba. Don haka kawai a haɗu ne, wanda ake cewa sun haɗu ƙabilar Larabawa daban-daban sun haɗu suka zaɓi zarata mutum 25 kamar yadda ya zo a tarihi domin su dira kan Annabi, ta yadda zai zama waɗannan ƙabilun gaba ɗaya kowace maƙabila ta yi musharaka, wato ta yi tarayya a cikin kisa. Wannan ya biyo bayan nau'uka na gallazawa da aka sani a musamman a lokacin da muka yi wancan zama ɗin na kusan shekaru baya, wanda muka yi tarihin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kawo yadda abubuwa suka kasance. Amma a nan rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka muke so mu ishara akan ta. Don haka sanda waɗannan mutane suka haɗu, su ainihin Ƙuraishawa, musamman wato mushrikan Ƙuraishawa, suka samar da waɗannan zarata mutum 25 da niyyar su je su dira kan Annabi yana bacci a gidansa, a ɗakinsa, a kan gadonsa, su kashe shi, ta yadda in aka wayi gari waye ya kashe Annabi, wace ƙabila ce, sai a ce a'a, ai ba wata ƙabila tilo da ta yi wannan aikin bal, duka ƙabilu ne suka haɗu. Don haka wanda ya ce zai yaƙi dukkan ƙabilu, kaga ai ya jawo kansa wani abu wanda kila ma ba zai yi ba. Don haka su wannan tunanin suka yi, ƙarshe dai suka zartar cewa za su yi. To sai Allah subhanahu wataala ya labarta wa manzansa ta hanyar Jibril alaihi salam cewa to ga fa abin da Larabawa suka tsara, ko in ce mushrikan Larabawa, mushrikan Qurayshawa suka tsara domin su dira kanka su ga bayanka. A wannan lokacin ne annabin rahama ya ainihin buƙaci ko ya umarci ƙaninsa Ali alaihi salam akan ya kwanta akan gadonsa domin ya zama shi ya samu dama ya fita, ta yadda su za su yi tsammanin cewa tunda sun kewaye gidan ne, ta yadda za su yi tsammanin cewa ai annabin ne a kwance, sai ya zama na Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama shi kuma ya fice kafin su farga cewa baya gurin. To ya yi nisa da garin Makka, domin ku lokacin an ba shi izini ne ko umarnin ya hijira ya koma zuwa Madina, saboda a lokacin nan dama an sami ainihin da dama daga cikin mutanen Madina, wanda a lokacin ana cewa Yathrib, sun musulunta ta hanyar zuwa da suke suka ji labari suka musulunta, su ma suka je suka yi tabligi, aka tura musu wani daga cikin sahabbai ya je ci gaba da kasancewa tare da su yana koya musu addini daidai gwargwado. A lokacin nan da sai Allah subhanahu wataala ya ce to yanzu lokaci yayi, gashi dama kana fuskantar matsala can kuma gashi sun karɓe ka, to yanzu ka koma can. To sai ya zama ya ba ɗan uwansa Ali alaihi salam, wanda kamar yadda ya zo a tarihi an nuna cewa a wannan dare ɗin abubuwa biyu ne suka wakana. Na farko shine cewa manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama hannun Imam Ali, kamar yadda shi Imam Ali ya yi bayani yake cewa sai ya kira ni ya ce zo mu je. Ya tafi da ni wato Ka'aba, ko a ce ɗakin Ka'aba. Ya ce zauna nan gurin, wato ya zaunar da shi a kusa da ginin na Ka'aba, a gefen Ka'aba. Me ya faru? Sai ya zamana sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce bari in taka kafaɗinka in hau can kan wato can kan rufin Ka'aba ɗin, kan soro kamar yadda suke cewa, ko kan shigefa, domin in bankaɗo akwai manya-manyan gumaka na manyan ƙabilun Larabawa da suke su ba wai a gefen Ka'aba kawai suke ba. Kamar yadda aka sani a lokacin nan a cikin wannan masallaci ko wannan bait da al'ummar musulmi suke zuwa suna ɗawafi a ciki a yanzu, a wannan wurin ana magana cewa akwai gumaka 300 da wani abu. To kewaye da Ka'aba ɗin gaba ɗayanta kewaye ta suke da ita. Amma akwai wasu gumakan su na musamman waɗanda su a can kan tsauni, a kan can kan saman kan rufi ɗin ainihin Ka'aba ɗin suke. Ta yadda sai Annabi ya ce to zan hau can saman Ka'aba ɗin in bankaɗo waɗannan, in gizo su ƙasa. Sai ya zamana kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya ishara yake cewa lokacin da Annabi ya dafa kafaɗa ta ya hau, sai ya ce to miƙe, wato yana zaune lokacin, sai ya ce miƙe. Sai ya zamana wato haiba ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Imam Ali ya kasa yunƙurawa da ƙarfi. Sai Annabi ya fahimci cewa lallai wato Kamar ya yi masa nauyi, ba zai iya ɗagawa ba. Sai ce to shikenan, koma ka zauna. Da ya koma ya zauna, sai annabi ya ce to kai taka ka ya Allah. Imam Ali alayhi salam ya taka ya hau kafaɗa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya miƙe da shi. Har Imam Ali alayhi salam yana ishara akan yake cewa a lokacin da ya miƙe da ni, sai da na ji cewa kamar ainihin zan iya taɓo sararin samaniya saboda haiba da yadda sai na ji an tafi da ni sama, na shiga can cikin sararin samaniya. Sai ce to sai na hau kan Ka'aba ɗin, sai annabi yake ce yana ta cewa to da yake sun kafa abin ne, an ce shi gunki ɗin wanda suka wannan, wato gunki ne wanda yake suka yi shi da abin da ake cewa azurfa ko tagulla, kuma sun kafa shi da ƙarafa ta yadda iska da wane ne ba su an tayo shi ƙasa ba. Amma a haka Imam Ali alayhi salam ya dinga, da yake Allah ya masa jarumta, haka ya bankaɗo wannan tsakar dare fa kenan ake wannan magana ɗin, ya bankaɗo wannan babban gunki. Bayan nan sai suka yi maza maza suka bar ainihin guri ɗin. Wannan ƙissa ɗin ta zo a cikin littattafai da dama, musamman littattafan tarihi da kuma littattafai na hadisi dangane da faruwarta. Sai dai a kasantuwar kamar yadda al'ummar musulmi suka san yadda tarihin abin da ya shafi fatahu Makka ya kasance, cewa an zo wato Imam Ali alayhi salam da umarnin manzon Allah bayan an ci Makka da fatahu Makka, an buɗe Makka saboda ba yaƙi aka an zo da niyyar yaƙi, amma sai ya zamana Allah wato ya ɗora al'ummar musulmi, ya ɗora manzon rahama da sahabbansa akan Ƙuraishawa ta yadda suka ji suka yi saranda, za a ce kenan a taƙaice. Ya zama ma sun guduma ne, suna neman mafaka, suna neman abin da za a kira wato suna neman tsira. Wanda a wannan lokacin shi ma abin da ya faru na wato sare gumaka da kakkaɓe su da fitar da su daga cikin wannan lokaci a wannan guri, wanda masha Allah har zuwa yau ɗin nan wannan abu na fatahu Makka da ya faru. To sai masu tarihi, malaman tarihi suke nuna cewa ainihin abin tabbas kashi biyu ne ya faru. Wato ya faru a lokacin da annabi zai yi hijira, a daren da annabi zai yi hijira, wanda daga shi sai ɗan uwansa Ali alaihi salam suka yi wannan. Sai dai tunda yake al'amarin a hannun Qurayshawa yake a lokacin, tunda al'umma musulmi a lokacin ma gaba ɗaya an umarce su ma su bar garin Makka, ta yadda ma musulmi ma ba wanda ya yi saura sai su ya su mushrikai. To sai ya zama sun dawo da gumakan nasu waɗanda aka rusa, musamman waɗanda ke can saman ainihin kan rufin Ka'aba. Tunda an bar musu garin, sai ya zama sun dawo da shi. Wannan wasu malaman sun tafi akan cewa lallai haka din ne, abin ya faru ne guda biyu. To wannan dai shine ɗaya daga cikin wato irin yadda Imam Ali alayhi salam ya kasance tare da manzon rahama, cewa hatta a lokacin da annabi zai yi hijira sai da ya tafi da shi Ka'aba suka rusa wasu daga cikin gumakan a lokacin, musamman waɗanda ke can kan tsauni ko kuma suke can kan rufin Ka'aba. Hatta ma akwai inda Imam Ali alayhi salam ya yake wato tuntuɓar Khalifa Abubakar akan wannan al'amari, wannan ƙadiyya da ta faru, inda yake ce mishi: an shudukallah anta alladhi hamalaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anta alladhi hamalaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala katafaihi. Shin kai ne, yake cewa Abubakar kenan, Khalifa Abubakar, cewa shin kai ne wannan wanda, bayan ya ce mai ina shaidawa maka da Allah, to ina shaida ka shaida, shin kai ɗin nan kai ne za ka shaida da Allah cewa kai ne wanda annabi ya ɗora a kan kafaɗinsa ya kakkaɓo ko ya turo gumaka waɗanda ke kan Ka'aba ya kuma karairaya su, wanda har a lokacin nan da ya so zai iya taɓo sararin samaniya? Wato lokacin da annabi ya ɗaga shi ya hau kan kafaɗa annabi, yana annabi ya zauna ya hau kan kafaɗa annabi ya miƙe ɗin nan. To wannan lokacin da annabi ya miƙe, sai ya zama shi ba wai kawai yana ganin saman Ka'aba ba ne, a'a, Yana ganin kamar an kai shi sararin samaniya ne ta yadda zai iya taɓo sararin samaniya. Sai ke cewa shin kai ne wannan ko ni? Ba wata amsa da Khalifa Abubakar yake iya ba da illa yake ce mashi bal anta, yake cewa lalle kai ne ba ni ba. To wannan wani abu ne wanda ke shi ma ya kamata, musamman wannan din ya ɓuya sosai a cikin tarihi. An san cewa an kakkaɓe gumaka a cikin ɗakin Ka'aba da sauransu, amma a fatahu Makka aka sani. Amma wannan ya faru kuma ɗaya ne daga cikin abubuwan da za a iya kiran su wato matsayi da daraja ta Imam Ali alaihi salam da kuma rawar da ya taka tun a farkon musulunci na taimakon musulunci da ƙarfafan musulunci da kuma wato bunƙasa shi. Ta yadda ɗaya daga cikin ainihin abin da musulunci ya mubaraza ko ya faɗa da shi a wannan lokacin su ne gumaka. To kuma Imam Ali alaihi salam a zamani ko a daren da annabi zai hijira shi ya karya gumaka. Sannan kuma da aka zo fatahu Makka, wanda insha Allah a nan gaba za mu ishara a kai, nan ma kuma shi ne ya zo kuma ya wato daddatsa kawukan ko kuma ya karere gumaka, wanda yake daga wannan lokacin ya zamana ainihin a cikin wannan ɗaki dai, ba dai a wajensa ba nake so in ce, a cikin dai wannan bait ko kuma a cikin wannan ɗaki akwai wannan ko kuma wannan masallaci na haram, Masjidil Haram, to ba fa wani abu da ake bauta ba face Allah subhanahu wataala, wanda Imam Ali alayhi salam shi ya taka rawa a cikin wannan, wato a cikin ita wannan ruwaya din ko wannan ainihin kissa din. Za mu iya ganin cewa Musnad Ahmad ya zo da ainihin wannan kissa din, Al-Mustadrak ala Sahihain ma ya zo da wannan kissa din, Khasa'is Amirul Mu'minin ma wato na Nasa'i shi ma ya zo da wannan kissa din. Na haka ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya bibiya, zai iya koma cikin wannan zai samu. To da yake muna magana ne akan wato rawar da Imam Ali alayhi salam ya taka a abin da ya shafi daren hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu ga a mataki na biyu kuma a babin da ya fi shahara, kwanciyar da Imam Ali alaihi salam ya yi a kan shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a wannan lokaci ɗin ya zamana su waɗanda aka turo matasa gwaraza zaratan matasan da aka turo na ƙabilun Larabawa gaba ɗayansu na yankin na Makka da gefe-gefen Makka, gaba ɗayan suka haɗu suka zo suka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin su zama ya zama sun yi mai ya zama sun shiga sun kashe shi, wanda Imam Ali alaihi salam shi annabi ya umarta ya kwanta kan wannan shimfiɗa ɗin tasa. Imam Ali alaihi salam yake cewa to ya Rasulallah, idan yanzu kai ka tafi kana cikin aminci? Wato Imam Ali a nan yana wannan tambayar ne ta yiwu a ce saboda me? Saboda yana ganin cewa ya annabin Allah, me zai hana ni in kasance tare da kai ta yadda ina tare da kai ba wani wanda zai wato ba wani wanda ya isa iso gare ka, ba wani wanda ya isa ya cutar da kai sai dai in bayan bani. Sai ya zama yake tambaye cewa to yanzu ya Rasulallah, ni in na kwanta nan kai kuma ka fita ka kama hanya, ka fita bayan gari ka kama hanyar Madina, shin kana cikin aminci ba wata matsala? Ya ce ba wata matsala. Ya ce to alhamdulillah. Imam Ali alayhi salam ya kwanta kan wannan gado, har ma an rawaito cewa yana cewa shi bai taɓa jin daɗin bacci a natse ya zama na bacci sosai mai suna bacci a cikin natsuwa da kwanciyar hankali wannan bacci ɗin irin wannan daren ba, wanda zai ƙara nuna maka cewa ainihin irin girman imaninsa da wato ƙololuwar imaninsa, ƙololuwar sallamawarsa da itminan ɗinsa ta kai ga cewa a daren da ake ganin za a zo, ba ake gani ba ma, a daren da aka tsara aka kewaye gidan da za a zo manzan Allah yake, da nufin cewa zuwa wani ɗan lokaci dare ya ƙara shiga su duro cikin gidan su yi wannan kisan gilla ɗin. A wannan lokacin ne Imam Ali alaihi salam ya kwanta kan wannan gado, annabi ya fita ya yi bacci mai daɗi mai nauyi cike da natsuwa.
Kai ka san ba ƙaramin mutum ba ne ba. Akan haka za mu dinga fahimtar abubuwa dangane da Imam Ali alaihi salam, saboda da daman abubuwa dangane da tarihinsa an ɓoye su, ta yadda duk lokacin da aka zo aka ce Ali alaihi salam ya maɗaukaki ne ko ya fi duk saura ko ma ya kai kaza, sai kaga mutane suna ganin cewa a wannan dalili. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai dai ku tarbe mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.